Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi haruffan Larabci a sauƙaƙe. Huruf, darasi na 7. Mun dawo don ci gaban darasinmu na huruf. Darasin da ya gabata mun tsaya ne akan harafin ghain. Yau kuma za mu ci gaba insha Allah. Yau ma dai kamar kullum haruffa huɗu za mu yi, ga su kamar haka. Yanzu kuma za mu bi su ɗaya bayan ɗaya da yardar Allah. Harafi na farko shine harafin fa. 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 Yana da kyau a lura da yadda ake furta shi da kuma yadda ake rubuta shi kamar yadda aka saba. Harafi na biyu shine harafin qaf. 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 Shi ma yana da kyau a kalli yadda ake rubuta shi a kuma iya yadda ake furta shi. Harafi na uku shine harafin kaf. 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 Shi ma dai kamar yadda aka saba yana da kyau a lura da yadda ake rubuta shi da yadda ake furta shi. Harafi na huɗu shine harafin lam. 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 Shi ma dai yana da kyau a lura da yadda ake furta shi da kuma yadda ake rubuta shi. Haruffa 'yan gida ɗaya. Daga cikin haruffan da muka yi guda huɗu akwai haruffan da suke kama da juna wanda yake 'yan gida ɗaya ne. Yana da kyau a lura da yadda ake rubuta su da kuma yadda kowanne yake. Su ne harafin ƙaf da fa, wato harafin fa da ƙaf. Kun ga fa shine na farko, shike da ɗigo ɗaya. Ƙaf shine na biyu, shike da ɗigo biyu. Kuma dukkan su shape ɗinsu ɗaya yadda ake rubutawa, bambancin su kawai ɗigo ne. Ɗaya ɗigo ɗaya shine fa, ɗaya ɗigo biyu shine ƙaf. To shi ma da kyau a lura a iya bambanta su. Allah ya samu dace. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash.